Za mu shiga cikin suratul Mumtahina, ko ku ce suratul Mumtahina ko suratul Mumtahana, duk ana faɗa. Suratul Mumtahina ita ce sura ta 60 idan ka faro kirge daga sama, kuma sura ce wadda take madaniya, tana kunshe da ayoyi ɗai ɗai 13. An saukar da ayoyin ta ma'ana bayan hijira kenan. Muna roƙon Ubangiji ya taimake mu wajen fahimtar ayoyin ta duka daidai da faɗin daidai da kuma aikata daidai. Ya Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da gare shi, ya ce shi Ali din da Zubair ibn al-Awwam da kuma Al-Miqdad ibn al-Aswad, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tura su daga Madina, ya ce ku kama hanya Makka har zuwa lokacin da za ku isa wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza, za ku ga wata mace a kan raƙumi tana tafiya, ku tsare ta, akwai wata takarda an aike ta da ita, ku kwato ta ku kawo mu. An ba wanda ake sanarwa ta hanyar wahayi ba ya fi san wannan. Ali bin Abi Talib suka tafi shi da waɗannan sahabbai guda biyu, suka je daidai wurin da manzon Allah ya faɗa, suka samu wannan mata, suka tsare ta, suka ce ba mu littafin da aka aiko ki da shi ko wasiƙar da aka aiko ki. Fitowa ni ba ni littafi a wurina, ba wanda ake da wasiƙa. Suka ce babu da annabi ya miki ƙarya, ko dai ki bayar ko mu miki tsirara ko mun caji ko mun ɗauko wannan wasiƙa ta manzon Allah. Daga cewa lallai abin babu sauƙi a ciki, sai ta gunje gashin kanta a cikin ɗan kwalin ta, ta ɗauko wannan a cikin abin da ta ɗaure gashin kanta da shi kai, sai ta ɗauko wannan wasiƙa ta bayar. Sai aka zo aka kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana dubawa, ana buɗe wannan takarda, sai ga shi Hatib ibn Abi Balta'a, ɗaya daga cikin sahabbai, shi ne ya rubuta takarda zuwa ga waɗansu kafiran Makka. Abin da ke cikin takardar, wato yana ba su labarin wani ɓangare na shirye-shiryen manzon Allah game da su. Sai manzon Allah ya kirawo shi, ya ce Hatib ibn Abi Balta'a, menene abin da ya zaɓi kana musulmi ka rubuta takarda zuwa ga kafirai har ka ba su wani ɓangare na labarin mu ne? Yace wallahi ya manzon Allah, dukkan masu hijira da muka tafi da su daga Makka, kowa yana da dangi a Makka in ban da ni. Kowa yana da dangin da za su tsare masa dukiyarsa, su tsare masa jarinsa, su tsare masa rumfarsa ta kasuwa, su tsare masa yan uwansa. Mu ko ba mu da kowa. To sai na ga kila wannan abin da na rubuta musu, na ba su labarin wani hali da muke ciki a nan, zai sa su ɗan ji tausayi na, in sun tashi kai kuwawa su da za a yawo su dukiyarta ba. Amma ba na yi haka ba ne don kafirce maka ya manzon Allah, ba na yi haka ba ne don zaɓar kafirci a kan imani. Sai manzon Allah ta san to da goyon kar ka sarki. Sai wannan aya ta sauka. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, kar ku riki makiyana makiyanku a matsayin auliya a masoya. Dan me za ku riki kafirai kuna ƙaunar su, ku ƙyale ɗan uwanku mummunai? Tulquna ilaihim bil mawadda, kuna nuna musu ƙauna, wa qad kafaru, alwawu inna wawul hal kenan, alhalin ko sun kafirce, bima ja'akum min alhaqi, dangane da abin da ya zo muku na gaskiya, shine alqur'ani. Yukhrijuna ar-rasula, har ma suna fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga cikin garin Makka, wa iyyakum, kuma su ma suna fitar da ku, su fitar da manzon Allah, su fitar da ku daga Makka, ba dan komai ba, an tu'minu billahi rabbikum, sai dan kun yi imani da Allah Ubangiji. To bi dace ku kana su tun da wannan shine halin su. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili, wannan in kuntum din tana da alaka ne da la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a in kuntum kharajtum jihadan fi sabili. Kar ku riki makiyana makiyan ku a matsayin masoya inda gaske ne kun fito daga Makka kun zo Madina don yin jihadi wajen yaɗa kalmata. Wa ibtiga'a mardati, kuna neman yarda ta. Tusirruna ilaihim bil mawadda, yanzu a ce ku rinka sirranta soyayya ya zuwa gare su. Wa ana a'lamu bima akhfaytum, alhalin ni ne mafi sanin abin da kuka ɓoye, wa ma a'lamtum, da abin da kuka bayyana, abin da ke cikin zukatan ku da abin da kuka bayyana duk ne a wurin Allah. Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layl wa saribun bin-nahar wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum. Wa man yaf'alhu minkum, dukkan wanda ya sake ta aikata haka cikin ku, faqad dhalla sawa'a sabil, hakika ya fata fata wanda yake wato ya fata daga tsakiyar hanya, ya kauce wa tafarki da musulunci. Salatin.
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير.
Ku sani ku kafirai in yasfafukum, in har suka kama ko suka danke ku da hannunsu, ya turu lakum a'da'a, za su kasance makiya sosai a tattare da ku. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum, za su shimfiɗa hannayensu a kanku, wa alsinatahum, da harsunansu, bisu ta hanyar cutarwa, cutar da ku da hannu, ta hanyar duka, ta hanyar kisa, ta hanyar lalata muku dukiya, su cutar da ku da harshe ta hanyar zagi, ta hanyar habaici, ta hanyar faɗa muku baƙaƙen maganganu da kushe addinin ku ta kafofin watsa labaran su. In dai sun samu damar haka, ko shakka ba za babu za su haka. Wa waddu, su kafirai sun so law takfuruna, wai ina ma a ce ku kafir. Da kuma da Allah ke fallasa mana su don mu san wani irin zama za mu da su. Ba bambanci tsakanin kafiran jiya da kafiran yau, kowane gauta dai ja ne. Ba bambanci, tun da dai kafirai ne haka suke a duk inda, a da ne ko a yanzu. Lan tanfa'akum arhamukum, wallahi dangantakar ku da su ba za ta amfane ku ba, wala auladukum, ko ƴaƴanku ba za su amfane ku ba, yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama, yafsilu bainakum, Allah zai rarrabe tsakanin ku. Kuma ni idan kana dangi a Makka ne ne dangin kafirai ne ba mummuna ba ne, ba za su amfane da komai ba a wajen Allah. An gane ku? Wallahu bima ta'maluna basir, Ubangiji ta'ala masani ne dangane da abin da kuke aikatawa. To lokacin da waɗannan ayoyi suka sauka, sai Umar dan Khattab yake da manzon Allah, ƙyale ni in je in kare kan hafizin nan kowa ya huta. Dan me zai rubuta kafirai wasiƙa a sirrance ba sani ba? Ko manzon Allah ce a'a ƙyale shi, ba ku san cewa ya halitta yaƙin Badar, la'alla Allah qad tala ala ahli Badr fa qala amalu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Ba ku sani ba, mai yawa Ubangiji ya kalli waɗanda suka je yaƙin Badar ya ce kai daga yau ku yi duk abin da kuka ga dama na gafarta muku. Ma'ana fallan Badar ta isa ta shafe wannan zunubin. Umar dan Khattab dole ya aka ci gaba da mu'amala da Hatib bin Abi Balta'a. Wannan ke nuna in wani dan uwan musulmi yayi ba daidai ba, sawa'un a siyasance, sawa'un a rayuwa ta yau da gobe, a rayuwa ta wa'azi, a menene, in dai har ya nuna ga uzurin sa na yin abu kaza kuskure ne, to sai a yafe masa. Ba za a ɗauki shi musamman idan ya kasance yana da sabiqa fil islam, ya ci da sabiqa mutumin da aka san shi da waɗansu ayyuka manyan manyan na addinin musulunci. To sai zo wani kuskure guda ɗaya, ba za a ɗauki kuskuren guda ɗaya a ce ya shafe dukkan alkhairin da ya ba. Ina fata an fahimta. Wato kuskure ne, aqida ce ta kawarijanci wanda bid'a ce mai zaman kanta. Dan uwanka musulmi yana da dangin alkhairi da yawa, amma ya wani kuskure sai ka manta da alkhairin ka ɗauki wannan kuma kuskuren guda ɗaya to ka yaɗa. Ai yayi kaza, ai yayi kaza, ai yayi. In kana da adalci kamata ya kafin ka ce yayi kaza na kuskure, sai ka ce to amma fa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza na alkhairi. To ka san in ka faɗa haka wanda ka faɗa kuskuren ba za su yarda ba, sai kuma sai ku ci a yarda. Da haka sai ka ɓoye alkhairin da Allah zai wannan bawan Allah ta hanyar tawfikin sa yayi, sai ka faɗi sharrin sa. Akwai adalci a nan gurin? Manta da in kana gaba da ni ko kana gaba da shi ko kana gaba da ita ko kina gaba da ita, Gabar ka da mutum baya sa ka masa kage, gabar ka da mutum baya sa ka koyi alkhairinsa, kamar yadda kanka da shi baya sa ka koyi kuskurensa. Amma in ka zo bayyana wa sai a samu tawazu. Dukkan mutumin da yake da tarin alkhairi da yawa, to ya kamata wannan ya mantar da ƙaramin kuskurensa. Ba a ɗaukar sa a ce masu ne, amma baya nuna ɗauki ƙaramin kuskurensa kuma a yaɗa shi ko kuma a zagi ko a cikin mutuncin gaban jama'a. Sai Allah ya
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم. حقيقة kyakkyawan abin koyi ya kasance gare ku ko mummunai fi Ibrahim dangane da cikin ƙofar Annabi Ibrahim alaihi salam wallazina ma'ahu da waɗanda suka yi imani tare da shi a zamaninsa. Iz qalu li qawmihim, yayin da suka ce ga mutanen, wato ƴan uwansu, danginsu, ƴan garinsu, ƴan kabilarsu, suka ce da su ne inna bura'a'u minkum, mu kan mun riga mun raba gari da ku, mun barranta da ku, ba mu ba ku, wa mimma ta'buduna min dunillah, mun riga mun bujurewa abin da kuke bautawa wanda ba Allah ba, mun yi masa tawaye. Kafarna bikum, daga yau mun kafirce muku. Wa ba da bainana wa bainakum al'adawa, tsakanin mu da ku gaba ta fara daga yau, wal baghdha da kiyayya, abadan har abada ba za mu daina ba, hatta tu'minu billahi wahda, har sai in kun yi imani da Allah. To wannan abu da Annabi Ibrahim ya faɗawa mutanensa, ‘yan garinsa, wannan abu da mummune suka faɗawa ‘yan garinsu, mutanensu tare da Annabi Ibrahim, wato shine abin da ake cewa kyakkyawan abin koyi. Ma'ana dukkan yadda mutum yake dangantaka da mu, uwa ko uba ko wa ko ƙani ko ɗan ƙabilar ko garin mu ɗaya, ba shi ne zai sa mu so shi ba, sai in yana bin Allah yana bin manzon Allah. Da zaran ya so shi manzon Allah, dangantaka ta gari ta zama shi, dangantaka ta kabila ta zama shi. Ba mai yin kabilanci a duniya sai wanda yake da gida bai san kauye. Amma wanda ya waye ya san tarihin zaman bil adama a ban kasa gaba ɗaya, Allah ya taƙaice shi a cikin faɗinsa, ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Sai ce me? Ya ce li takasaru li ta'arafu inna akramakum inda Allah atqakum inna Allah alimun khabir. Gaba ɗayan mu, da kai baki da ni baki, da kai kanuri da ni bahaushe, da wancan bafulatani da wancan wani ne, gaba ɗayan mu muna dangantuwa ne zuwa ga annabi Adam, gaba ɗayan muna dangantuwa ne zuwa ga Nana Hawwa. To wai zuwa wani alfahari? Waye aka yi da diamond aka yi sauran da saka? Waye aka yi da azurfa sauran aka yi daga kasko? Dukkan mu daga asali ɗaya ne. To me na alfahari kuma da gari ko kabila? A cikin abin da ake alfahari da shi ne addini. Dukkan wanda ya addini ko shine naka, wanda baya tare da addini ko kun gidan ku ɗaya ne da zama naka ne. Wanda shine kyakkyawan abin koyin da Allah ya mana. Ga abin da Annabi Ibrahim shi da wanda suka yi imani da shi suka faɗa mutane, inna bura'a'u minkum, ba mu ba ku, tunda ba ku tare da Allah. Wa mimma ta'buduna min dunillah, mun rabu da duk abin da kuke na gargajiyar ku, abin da kuke bauta ba Allah ba. Kafarna bikum, mun kafirce muku, wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha, kiyayya da gaba ta fara tsakanin mu da ku. Abadan Har abada hatta tu'minu billahi wahda, har sai kun da kun yi imani da Allah ku dare, sannan mu sulhu, sannan mu tafi da. To wannan haka ake so mu ne dan Allah haka muke yi a duka ba ka muke ba. Eh, akwai waɗansu daga cikin mu suna kwatantawa, amma akwai waɗansu daga cikin mu kuma akan kabilanci suke rayuwa. Shi ko so ake rayu rayuwa ta addini ba rayuwa ta kabilanci ba. Ba maganan gari ɗaya, ba maganan kasa ɗaya, ba maganan local government ɗaya, a'a magana ce ta addini ɗaya ko addini ya samu ba. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Sai Allah ce illa qawla Ibrahim li abihi, sai dai kadai faɗin Annabi Ibrahim ga mahaifinsa da yake la astaghfiranna laka, da sanin zan roƙa maka gafara, wa ma amliku laka min Allah min shay, bana mallaka maka komai a wurin Allah sai dai in roƙa maka gafara din. To wannan ba za ku koyi da shi ba. Ma'ana idan iyayenku suka zanto ba musulmi ba, ba za ku koyi da Annabi Ibrahim ba yadda ya roƙa wa mahaifinsa gafara alhalin mahaifinsa ba musulmi ba ne ba. Wannan ba wurin koyi ba ne, baya cikin usulun hasana din. Kaga an yi istisna in an yi dogon gaskiya kenan. Ina fatan kun fahimta. Illa qawla Ibrahim li abi, faɗin Annabi Ibrahim din wannan ba za ku koyi da shi ba, sai iyayen ku sun zama mu'minai da su. Dan Allah ce ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeena walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. في كان النبي إبراهيم ليس كل ما كنت غافرا قال لي أبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. يا rinka yi ne kafin Ubangiji sanar da shi ta fuskar waye. Allah ce daina ya mutu na kafiri. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillah, daga ba da ya gane mahaifinsa makiyin Allah ne, tabarra'a minhu, sai barranta da gare da shi kenan ba za ku koyi wajen mutum. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Addu'ar Annabi Ibrahim kenan shi da wanda suka yi imani da shi, suka ce ya Ubangiji gare ka muka dogara, kuma zuwa gare ka muke mayar da al'amuran mu, kuma zuwa gare ka makoma take. Rabbana ya ubangijin mu, la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru, kar ka sa mu mu zanto fitina ga waɗanda suka kafirta. Da ake nufi da fitina ga waɗanda suka kafirta, wato kar ka ɗora su a kan mu su fitine mu, ta yadda za su rinƙe mana hukuma, su rinƙe mana musiba, har wannan ya sa mu raunan da ta fuskar riko da addini. Kar kai haka ya Ubangiji. Wa ghfir lana rabbana, ka gafarta mana ya Ubangiji, innaka antal azizul Hakim, lalle kai ne al aziz mabuwayi sannan kuma al Hakim mai hikima.
لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم.
Ubangiji laqad kana lakum fihim uswatun hasana, hakika kyakkyawan abin koyi ya kasance gare ku fihim game da Annabi Ibrahim da mutanen. Wannan jumla tauhidi ce akan na baya, an faɗa an sake faɗa don ku ɗauki wannan a matsayin ka'idar rayuwa, ka'ida ta alwala'u wal bara. Alwala'u lillahi wa li rasulihi wal mu'minin, wal bara'u min al kufri wal kuffari wal mulhidin wal munafiqin. Ba wanda za ku kaunata sai Allah da manzonsa da mummunai, ko inda ko ba garin ku ɗaya ba, ko da ba kabilar ku ɗaya ba, ba wanda za ku ki ku tsana sai kafirci da kafirai da munafikai da mulhidai makiya addinin ku musulunci duk inda kuke, ko da a gidanku aka haife ku, ko da nono ɗaya kuka sha. Ka'idar sai sa aka jaddada laqad kana lakum fihim uswatun hasana, kyakkyawan abin koyi ya kasance game da ku ko mummunai, kyakkyawan abin koyi fihim cikin lamarin Annabi Ibrahim da mutanensa. Amma ba ga kowa ba, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, da wanda ya kasance yana fatan rahmar Ubangiji, yana fatan tsira a ranar tashin kiyama. Wa man yatawalla, wanda duk ya juya baya ya kiman ka'idar wannan ayar, fa inna Allah huwal ghaniyyul hamid, to Allah shine mawadaci abun yabo. Dan ka kiman ayar, kar ka ɗauka ka cuci Allah da wani abu ko ka rage masa wani abu cikin powersa a matsayin sa na ilahu. Kai ne kake cikin ka zalunci kanka. Asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaytum minhum mawadda. Ya kusata Ubangiji ya sanya A tsakaninku da waɗanda kuka yi gaba da su a da, Allah ya sanya soyayya a tsakaninku ta hanyar in sun dawo tafarki na musulunci, in sun dawo tafarkin manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahu qadir, Allah ko mai iko ne akan in ya ga dama ya jawo da su su rabota da musulunci da suka rabota, su rabota da bin sunna da tafiya akan gwadaben manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin yadda ku kuke kai. Wallahu ghafurur rahim, lalle Allah ta'ala shine ghafur, wato ainihin mai gafara, sannan kuma rahim wanda yake mai jin kai. Sai mu dakata nan, abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.